Matasa 'yan fursuna kenan ke barin kurkukun birnin Lusaka. Suna cikin masu sa'a da aka saurari shari'ar su a kotu. Sama da 'yan Zambiya 7,000 ne ke zaman jiran shari'a a yanzu. Ba su da halin yin karatu ko aiki yayin da suke tsare. Ba su da wani zaɓi illa su ba da cin hanci domin samun abinci. Innocent Kalaluka ya ɗanɗana rayuwa a kurkuku na tsawon shekaru 2 akan zargin kisan kai. An kuma kulle shi ne tare da wasu fursunoni 15 a cikin yanayi na rashin tsafta tamkar dabbobi.
Akwai lokuta da nake tunawa da yanayi masu muni a kurkuku. Idan na ji kaɗaici, yanayin fursuna ne ke zuwa mana a rai. Nakan tambayar kaina, wai menene yasa nake fuskantar waɗannan abubuwa?
Innocent Kalaluka ya fito daga kurkuku tare da taimakon Mpaso Ngulowe, lauya da ke aiki da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Op Zambia, ƙungiyar da ke ceto fursunoni.
Ƙalubalen su ne harabar kotun ya yi kaɗan, alƙalan ba su da yawa, wannan ya sa akwai shari'a da dama da ba a fara maganarsu ba shekara da shekaru.
Ƙasar Zambia na cikin ƙasashe da aka fi samun cunkoson fursunoni a nahiyar Afirka baki ɗaya. Aƙalla sama da fursunoni 25 ne ke rufe a sassa daban-daban na fursunonin ƙasar. Kuma yawansu ya ninka gidan yarin har sau uku. A shekarar 2017, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Zambia ta gano cewa sau ɗaya ake ba fursunonin abinci a yini guda. Cunkoson gidan yarin na sa fursunonin kamuwa da cututtuka daban-daban. A yanzu haka dai, Kalaluka ya samu aiki a wani gidan cin abinci watanni 6 bayan fitowa daga gidan kurkuku. Bayan da Ngululowe ta yi tsayin daka wajen fafutukar ganin an samar da shari'arsa a kotu. To sai dai Kalaluka bai taɓa samun neman afuwa a hukumance ba. Amma duk da haka yana ci gaba da rayuwa da kunci na irin azabar da ya sha daga hukumomin fursunan.
Yanayi ne mai raɗaɗi, amma babu yadda na iya. Na kasance ina ƙwalla a farko, amma daga baya na miƙa komai ga Allah. Ina mamaki me yasa hakan ke faruwa da ni. Me yasa? Me yasa? Amma gaskiya na azabtu.
Tsarin kula da al'umma baya tasiri sosai a ƙasar Zambia. Akwai dai buƙatar agajin shari'a ta shigo a cikin wannan batu. Cikin watanni 6 baya, cikin watanni shida a cikin watanni shidan da suka gabata kaɗai, sama da fursunoni 1,440 ne ƙungiyar Op Zambia ta ceto daga fursuna. 180 daga cikinsu 'yan ƙasa da shekaru 18 ne. Gululuwe da abokanta na sa ido akan sauran fursunoni don taimaka musu bayan sun fito daga kurkuku.
A gaskiya yana ratsa ni sosai, yana ci gaba da zama a zuciyata. Ina tunanin idan da a ce ni ce, yaya kenan, da ya zan yi? Ina kwatanta yanayin da ni ko wani ɗan uwana, wannan shi ya sa nake iya ƙoƙarina ina taimaka musu domin ganin na cire su daga ƙangin rayuwa da suke ciki.
Ma'aikatar cikin gida na ƙasar Zambia na da alhakin shafe shekaru 2 da Kalaluka ya yi a tsare ba tare da ya fuskanci shari'a ba. Ko da yake dai ma'aikatar ta ki cewa komai kan wannan batu, tare da haramtawa DW shiga gidan yarin domin ganewa idanunta.